Bidiyo da aka samar ta hanyar ƙirƙirar fasaha, wato AI, wanda yake da matuƙar muhimmanci don wani ɗan ƙasar AES ya tsaya kalle shi. Za mu fassara muku wannan bidiyon duba da yadda aka ƙirƙire shi ko aka samar da shi da yaren Faransanci zuwa harshen Hausa. Atisaye na musamman domin ganin bayan ƙarshen 'yan ta'adda a cikin ƙasashenmu wanda za a gudanar a halin yanzu. 'Yan ta'adda suna kabbara suna cewa Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ku tada injina, ku shirya, jami'an tsaro suna saukowa. Mai bayar da umarni ya ce yau za ku ɗanɗana ma aya zaƙinta, wato za ku fahimci abin da ake nuna muku. Jami'an tsaro suna bayar da sanarwa ga manan tahowa kusa da iyakar Nijar. Ya kamata jami'an tsaro wanda suke kula da sashen iyakar Nijar wato su shirya su ɗaura ɗamara domin ga manan mun shirya, kuma za mu tura sansanai ko kuma za mu tunkuɗa 'yan ta'adda zuwa bakin iyakar Nijar da kuma Mali. Mai amsar sako na ƙasar jamhuriyar Nijar ya ce ya saurari sako kuma a shirye suke za su tarbe su. Wannan shine abin da aka yi. 'Yan ta'adda sun tado baburansu inda suke ƙoƙarin tserewa ƙasar Nijar, wato domin su je su samu mafaka kamar yadda suka bayyana. Kamar yadda kuke gani nan kuma 'yan ta'adda sun fara jin ba daɗi, wato jami'an tsaro sun fara yi musu lugudan wuta ta hanyar drone drone, wato samammun wannan. Wani ɗan ta'adda yana cewa ba shakka yau ƙarshen mai a zo, abubuwan da ake gaya mana ba daidai ba ne ba, an yaudare mu ta hanyoyin da ba daidai ba. Nan kuma ana cewa ku yi hankali 'yan ta'adda, abin da ake sa muku a kai ba daidai ba ne. Jami'an tsaro na ƙasar Burkina Faso sun ce babu wani abu wanda zai raba kanmu, wato jami'an tsaro na haɗin gwiwa sun ce dole ne mu shafe wannan 'yan ta'addan. Nan kuma wani ne yake cewa ku bar ɓoyewa, ku bar duk tsugunawa, wai haramun ne ku ringa ɓoyewa idan kuka ga jami'an tsaro. Mai magana da yawun jami'ai yana cewa ku ɗaura ɗamara, ga su nan za su iya tashi ko za su iya bazuwa a kowane irin yanayi, ya kamata ku sanya ɗamara. Abokin shi yana cewa a shirye muke, za mu yi duk abin da zan yi, kuma yau za su ɗanɗana ma aya zaƙinta. 'Yan ta'adda sun rasa inda za su sanya kansu. A nan kuma 'yan ta'adda an fara yi musu ruwan wuta, wato jami'an tsaro suna yi musu ɓarin wuta ta sama ta ƙasa. Mai magana da 'yan jarida yana cewa al'amari da yana wakana yanzu, 'yan ta'adda suna jin ba daɗi, ɓarin wuta ake ta kowane fanni. Jami'an tsaro sun baza koma ta kowane sashe, ruwan wuta suke ma 'yan ta'adda. 'Yan ta'adda sun rasa inda za su sanya kansu, kuma wannan abu yana tafiya kamar yadda aka tsara. Babban nasara da abun farin ciki, jami'an tsaro suna ruwan wuta yadda ya kamata zuwa ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Nan kuma ana nuna ko kuma wayar da kai ga jami'ai, wato ga matasa na cikin ƙasashe. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da aka tsara a cikin wannan bidiyon. Kuma an tsara wannan bidiyon ne ba don komai ba domin a waye kan al'umma da kuma kan wasu 'yan ta'adda wanda ba su san abin da yake wakana ba.